أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan 2, watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 7 miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda littafi ne da ya ƙunshi babi ɗaya-ɗaya har babi 20. Muna babi na 20, babi na ƙarshe wanda ke magana game da hizba. Mun ji ma'anar hizba, mun ji mahimmancinta, mun ji ƙa'idodinta, mun ji bambance-bambance da suke tsakanin hizba da kuma alƙali, tsakanin hizba da mai wa'azi wanda ba wani ya sa shi ba, shi ya sa kan shi, saboda ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kwaɗaitar game da yin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Don haka wannan a fasali na farko kenan. Yau za mu shiga fasali na gaba, wanda a ƙarƙashin wannan babi na 20, wanda wannan fasalin a shafi na 307, shafi na 307. Mala ya ce, بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. وإذا استقر ما وصفناه من موضع الحسبة ووضع الفرق بينهما وبين القضاء والمظالم، فهي تشتمل على فصلين: أحدهما الأمر بالمعروف، والثاني نهي عن المنكر. فأما الأمر بالمعروف فينقسم ثلاثة أقسام: أحدها ما يتعلق بحقوق الله تعالى، والثاني ما يتعلق بحقوق الآدميين، والثالث ما يكون مشتركا بينهما. Mala ya ce wannan fasali na biyu da za mu shiga, ya ce bayan ta tabbata mun fahimta ga abin da ya siffanta muna game da abin da ya shafi hizba da bambancinta tsakanin hizba da alƙalanci, tsakanin hizba da wanda aka sanya ya kula da mazalim. A karatunmu na gaba muka ce kama a yanzu ka ce ɗan sanda. Ɗan sanda, aikin ɗan sanda akwai inda ya kama da aikin hizba, akwai inda ya kama, akwai inda suka bambanta kamar da bayani ya gabata. Shi ma na alƙali akwai haka. To Malam ce yanzu idan muka gano aka fitar da aikin kowa, an ka rabe zare da abawa, aka fitar da tsakuwa daga aya, to Malam ya ce to a nan za mu iya cewa kacokan hizba ana iya raba ta gida biyu.
Kashi na farko shine amrun bil ma'ruf, horo da alkhairi. Na biyu shine hani da abinki, shine kada ka daɗa, kada ka ƙara. Duka aje a dawo, hizba za ta ƙare a wannan horo da aikin alkhairi, hani da mummunan aiki. Wal takun minkum ummatun, hakan Allah maɗaukakin sarki ya ce. Me ya kamata su yi? Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. Wannan shine aiki na hizba. To mun ji horo da alkhairi da hani da abinki. Inda alkhairi an ka karanta ba a aikata shi, sai mai hizba ya zo ya tsawatar, ya kwadaitar, ya zaburar, ya yi wa'azi. Aiki na munkari wanda ake yi, mai hizba sai ya zo ya hana da ƙarfin da aka bashi, ko da da ƙarfin mulki ne, ya yi amfani da ƙarfin to domin ya hana. To nan mala ya ce, to yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Horo da alkhairi, mala ya ce ya kasu gida uku. Horo da alkhairi ya kasu gida uku. Na ɗaya, horo da alkhairi abin da ya shafi hakkin Allah tsintsa, babu hakkin na adam ciki. Ka hori mutum da wani abu wanda tsakanin shi ne, hakkin Allah ne. Muna jin wannan? To akwai na biyu kuma, abin da ya shafi hakki na ɗan adam, ba hakki ne na Allah ba, kun gane, amma hakki ne na ɗan adam. Sai na uku, wanda akwai hakkin Allah, akwai hakkin me? Akwai hakkin ɗan adam. To duka horon da za ka yi aiki na alkhairi, to yana cikin waɗannan abubuwa, dole ya kasance cikin ɗaya daga cikin waɗannan categories. Ko dai aiki ne wanda ya shafi hakki ne na Allah tsintsa, ko na ɗan adam tsintsa, ko kuma akwai hakkin Allah, akwai hakkin ɗan adam. Insha Allahu mu bi a sannu za mu je bayanin waɗannan. Mala ya ce to nan zai ɗauke su ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Kun san malamin ya ƙware ƙwaren gaske wajen iya branching, wanda duk wanda ya yi karatu na zamani yana appreciating irin da malam ya tsara littafin shi. Allahu akbar. Malaman addini sun yi nisa. Wannan malamin fa mun ka sha faɗa, mutuwar shi kawai fa yanzu wajen shekara 1000. Yanzu muna shekara 1448 na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya mutu a shekara ta ɗari ta nawa? 50, ta 500, sorry. To kaga abin da babu ga shekara 1000 ga mutuwar shi shine shekara 2. To kafin ya mutu a yayi aikin. To ka duba tun wannan tsare-tsare yake na aiki na sanin tsarin mulki, wanda wannan shine littafin farko kamar da malamai masu bincike suka tabbatar. Akwai wani littafi mai sunan shi Ahkamu Sultaniya, an kasa gane wani ne ya zo farko, amma dai wannan ne shine fi shahara, kuma duk lokaci guda suka yi. To bari mu koma karatu mu ci wannan. Malaci ahaduhuma yalzamu al-amru bihi wal fil jama'ati duna al-infiradi katarkil jumu'ati fi watanin maskunin, فإن كانوا عددا قد اتفق على انعقاد الجمعة بهم كالأربعين فما زاد فواجب أن يأخذهم بإقامتها ويأمرهم بفعلها ويؤدب على إخلال بها، وإن كانوا عددا اختلف في الانقعاد الجمعة بهم فله ولهم أربعة أحوال. Mala ya ce wannan wanda ya shafi hakkin Allah, don haka ya zama wajibi a yi horo gare shi wanda ya kasance a cikin jama'a ne, hakki ne na Allah. Kamar me Mala ya kawo misali da sallar Juma'a. Sallar Juma'a, ya ce kamar sallar Juma'a ce aka bari a garin da wajen zama ne. Muna ji ko jama'a? Gari ne na zama. Kun ga ai sallar Juma'a ba ta zama wajibi Ba ta zama wajibi sai ga mi? Sai a garin da ya zama a zaunannen gari, ba wai gari na wucin gadi ba, inda za a zo a yada zango, sallar Juma'a ba ta wajaba ba. Wanda gari wanda zaunannen gari, akwai mutane waɗanda kowa ya yi gidan shi gashi. To yanzu gashi wannan gidan garin ana zama amma ba a Juma'a cikin shi. To malam ya ce nan idan sun kai adadin da dukkan malamai suka yi ittifaki lallai ana Juma'a ta wajaba gare su, to nan kan ya halatta, ya zama wajibi shi hore su da yin Juma'a. Wani adadi ne? Shine 40. Saboda a mazahif abinda suka tafi, akwai waɗanda suka tafi akan cewa a minimum mutane da ke iya yin sallar Juma'a su ne mutum 12, kamar mazhabin Malikiya. Akwai wanda suka tafi akan cewa fiye da haka, akwai wanda suka tafi akan cewa 40. Amma dai duka cikin mazahif kowa ya yadda da cewa idan adadin mutanen gari ya kai 40, ya cincinci a kira shi gari. Don haka yin tsayi da sallar Juma'a ta zama wajibi gare su. Kun gane ko jama'a? Ta zama wajibi gare su. Shine wannan dukkan across the mazahif, dukkan su idan kuka kai 40, akwai wanda suka ce less than that. To ya ce idan gari ne wanda ake zama kuma mutane sun kai akalla 40, to lalle mai Hizba dole ya hore su, kai ma har zai iya tsawatarwa, ya musu punishment, ya musu ladabi akan rashin yin Juma'a. To mun ji wannan ko? To ya ce akwai situation whereby ba su kai adadin ba, ba su kai 40 ba, ba 40 ba ne aka ittifaki. To amma less than 40, kun ga muka ce muku wasu mazhaba 12, wasu suka ce 25, wasu suka ce kaza. To ba su kai dai 40 ba, balle mu ce dukka across the mazahif don haka hore su. To yanzu ba a kai haka ba. To yanzu a wannan tunda akwai saɓani, ya zama wajibi ya tilasta su shi mai Hizba a yi sallar Juma'a a garin ko bai zama wajibi ba? Malai ce nan za mu tattauna situation guda huɗu, scenario guda huɗu. Ahwal shine scenario, halaye guda huɗu. Wani halaye guda huɗu wanda yanzu ga gari ana zama a wannan garin, sai dai mutanen nan ba su kai 40 ba. Na biyu, tunda ba su kai 40 ba, ba shi ne ra'ayin da dukkan malaman musulunci suka yi ittifaki ba, shin ya zai yi shi wannan mai horo da alkhairi wanda hukuma ta sa ya riƙa tsawatarwa, ya zai yi? Malaci akwai situation guda huɗu, scenario guda huɗu, mu saurare su mu fahimta. Ahaduha an yattafiqa ra'ayuhu wa ra'ayul qaumi ala in'iqadi al-jum'ati bidhalika al-adadi, فواجب عليه أن يأمرهم بإقامتها، وعليهم أن يسارعوا إلى أمره بها، ويكون في تأديبهم على تركها ألين من تأديبه على ترك من عقد الإجماع عليه. Yace scenario na ɗaya shine situation whereby da su waɗanda ba su yin Juma'a da shi wannan shugaban Hizba, dukkan su ra'ayinsu ya haɗu akan cewa wannan adadin na wannan garin lalle wajibi ne a tsaye da Juma'a, kuma ba su yi. Kun ganin babu saɓani tsakaninsu da shi, ko ba haka ba? To a wannan situation lalle ya wajaba gare shi ya aza su, ya ce lalle sai an yi Juma'a. A wannan situation, lokacin da adadin mutane bai kai 40 ba, amma da mai Hizba da wanda ba su tsaye da Juma'a dukkan suna akan wannan ra'ayi na mazhaba cewa lalle 12, kamar irin mazhaban Malikiya. Kun gane ko? To ya kamata a yi, to nan dole ya hore su. Kun ji scenario na ɗai, mun fahimce shi. Sai na biyu, wal halu thaniya an yattafiqa ra'ayuhu wa ra'ayul qaumi ala anna al-jum'ati la tan'aqidu bihim, fala yajuzu an ya'murahum bi iqamatiha, wa huwa bin nahyi anha law uqimat ahaqqu. Scenario na biyu shine opposite na wancan. Da shi da su Dukkan su suna akan mazhabar da cewa wannan adadin da muke akan shi a wannan garin bai wajaba mai juma'a ba. Kila 12 ne, su kuma ba mazhabin Malikiya suke bi, kila Shafi'awa ne. Kun gane? To a nan aka ce bai kamata ya aza su akan wani ra'ayi ba. Yanzu jama'a, ina waɗanda suke dole sai sun tilasta mutane sun yi dakon wata mazhaba sun kawo ma mutane? Jama'a, wannan mazhabar da muke raina, duk da cewa wani kwanan baya na cewa wani ba Malike ne, ba Malike ba ne. Yes, akan Malikiya ni tashi ni karantu, amma ni kowace mazhaba ni ina yawo, saboda karatun da muka yi, mun yi comparative jurisprudence, ba mazhaba guda muka karanta ba. Yanzu haka littafan, akwai littafin da nake karantarwa masallacin Bega, ba mazhaba guda ba ne. Duk wata mazhaba da ka sani, su Zahiriya, su mi duka abin nan. Don haka inda gaskiya take, amma abin da nake son mu gano a nan jama'a, dole ƙasa, al'umma ya zama akwai wani ra'ayi da aka aza al'umma a kan shi. Idan aka ce ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan a wannan abin nan, to ba za a samu zaman lafiya ba. Kun gane wannan? Don shi ne kwanan baya nake ba da misali, akwai wani alkali na shari'a court yake ce min a da idan shari'a ta zo an yadda ka yi yawo a wannan mazhaba, ka yi wannan mazhaba, amma da aka gano ana samun contradiction, ana samun tunƙa da walwala, sai aka aje yanzu duk shari'a da za a yi ma a shari'a court na Najeriya akan mazhabin Malikiya za a yi maka. Saudiya ma da muke tunƙaho da ita a gehen addini suna kan mazhaba, ba Allah mazhaba ba ne ba, Hanabila ne. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kan shi, duk da cewa mujtahidi ne, shi ma ba Hanabile ne. Don me za mu zo idan aka yi mazhabin Malikiya sai ga wani bai ko taka kara kara ga karatu ba, amma shi da an ce mazhabin Malikiya yana ɗauka kamar ga wata mazhaba nan ta jahilai. Wallahi ba mazhabin jahilai ba ce. Duk wanda ka ga ya rena mazhabin Malikiya bai san abin da yake ba. Dan bana bakwai ne, bai karanta ba, bai je leko ba. Lallai kan leko za ka yi appreciating din mazhabaka. Shin ka san akwai wasu abubuwa da wasu mazhabobi ba su da, sai sun komo mazhabin Malikiya? Yanzu akwai ƙasar da tsarin abin da ya shafi kotuttukansu da tsarin cinikayya a mazhabar su suna da kusuri, dole sai sun koma mazhabar Malikiya. Ba ina faɗa ba ne wajen abin nan, ina son ka gano cewa alal aƙalla dole kai ka zama kana da matsayar da zaka tashi a kanta. Duk wanda ka gani duniya ya yi ilmanta, dole akan wata mazhaba ya ginu. Bayan wannan, daga nan zai faɗaɗa karatun shi. In ya faɗaɗa karatun shi, sai ya gano me mazhabata da nake akanta, me bambanta da mazhabata da Shafi'iyya, da mazhabata da Hanbaliya, da mazhabata da Hanafiya. Kun gane? Amma in ya zama kai ɗan la mazhab ne, to kai ba ka ma da stand, baka san ma abin da ake ba. Duk wani malami da ka sani duniya, duk wani bigar istisna, ba wanda bai da mazhaba. Wallahi ba wanda bai da mazhaba, sai dai in mutum ya cika ya tumbatsa, wannan shi zo shi yi abin nan, wannan ya zo ya fitar da inda yake ganin ya fi, kila ma har shi zan mujtahidi. To almuhim jama'a, to a wannan hali na biyu, scenario na biyu, da shi da su duk ra'ayinsu guda akan suna ganin wannan adadin a wannan garin namu bai kai na ayi sallah ba, su ba Malikawa ba ne, to a nan bai halatta ya me ya tilasta su. Kun ga na ɗai kenan, kishi na ɗai ko na ɗai, da shi da su duk suna akan ra'ayin cewa wannan adadi lalle wajibi ne a tsaye da juma'a, to a nan ya wajaba shi me shi umarce su. Na biyu, da shi adadi ne wanda da shi da su dukkan su sun ittifaki akan cewa bai wajaba ba, don haka a nan bai kamata ya me ba ya umarce su. To sai scenario na uku, wal hala thaniya wal halatu thalitha an yara al qawmu in'iqad al jum'ati bihim ولا يراه المحتسب، فلا يجوز له أن يعارضهم فيها ولا يأمر بإقامتها، لأنه لا يراه ولا يجوز أن ينهاهم عنها ويمنعهم مما يرونه فرضا عليهم. To yanzu scenario na uku, shi yake da wannan ra'ayi, amma su ba su da wannan ra'ayi, su wannan mutanen garin. Shi ga ra'ayin shi yana ganin ya kamata a yi kaza. Kamar yanzu da muka ba da misali da kiran sallah na farko na sallah asuba, shin shi za a yi as-salatu khairun minan nawm ko kiran sallah na biyu? Ashe kai da yanzu ka zo ka isko mutanen gari, abin da suke da ra'ayi suka tafi a kai shine kiran sallah na biyu ake kiran as-salatu khairun minan nawm, bai kamata ka zo ka aza su ba ka ce lalle lela sai an canza wannan ra'ayin. Kun gane? Wannan shine da yawa ɗaliban ilimi ba su da wannan fiqihu. Sai ga mutum ana sa shi liman, an yi shekaru aru aru tun kafin a haifi mahaifin shi ake kiran sallah as-salatu khairun minan nawm kira na biyu, amma shi a yanzu zai zo ya canza shi saboda ya karanta wata muzakkira. Haba, ko Saudiya kiran sallah na biyu ake yi, duk da cewa akwai masu ra'ayi abin nan. Wato ina nufin dole a samu ra'ayi guda wanda al'ummar jama'a, al'ummar musulmi za ta tafi akai. Amma idan aka tayi wannan shi kira as-salatu khairun minan nawm kira na farko, duk da cewa yes, akwai hujjoji, akwai hadisai, wannan ya kira kira na biyu, to za a zama babu tsayayyen abu. Za ka tashi kana gidanka, kila ka sauka bakunci, kana son ka tashi ka yi sahur, sai ka ji an yi as-salatu khairun minan nawm. Kai kuma abin da ka sani as-salatu khairun minan nawmi kira na biyu ake yi, ashe shi kira na farko yayi, sai shi hana maka sahur, sai dai ka wuce da ɗore ka yi saje, kaga ya cutatar da kai. To don haka alal aƙalla ya zama mutane akwai abin standard, abin da ake tsayuwa a kan shi. In kiran sallah na farko aka ɗauka, in na biyu, ya zama dai akwai abin, ba wannan kowa ya ja ba, wannan ya ja, wannan ya abin da ya ga dama. Addini ne baya da gata. In ka gani inda addini yake da gata, baka gani abubuwa suna tafiya daidai ba? Duk malaman Saudiya da kake gani, kana ganin ra'ayinsu ɗaya, amma hukuma ta aza su akan ra'ayi ɗaya domin a samu mi, a samu daidaito, a saita mutane. Sai zan mutane ba su da tabbaci. In mutane wanga ya kawo wannan saɓani, wannan ya kawo saɓani, ana ta gwara abin nan. Ku duba yanzu matsalolin da muke fama yanzu, duk saboda addini bai da gata a ƙasar nan. Duk shekarar da aka zo aka yi a sallar Juma'a ta yi daidai da Idi, kowa zai hau mimbari. Ya kamata wannan matsala a ce an wuce wurin. Ya kamata da a ce akwai gwamnati ta musulunci, su ce ga ra'ayin da mun ka yi adopting, in sallar Juma'a ta haɗu da Idi mun ɗauki ra'ayin wani, shikenan. Kun gane jama'a? Amma a ita rikici babu amfani. Lalle saɓani akwai shi, amma dai a matsayi na hukuma ya kamata a ce wannan saɓanin ra'ayi guda ake. Musamman muna da ƙa'ida wadda ta ce abin nan, ra'ayul hakim yarfa'ul khilaf. Wato duk abin da ra'ayin da shugaba ya yi tabanni ya ɗoka, to ya ɗoke duk wani saɓani. To mu je ra'ayi na huɗu. Wal halar rabi'a an yara al muhtasibu in'iqad al jumu'ati bihim wala yarahu al qawmu, فهذا مما في استمرار تركه وتعطيل الجمعة مع تطاول الزمان وبعده وكثرة العدد وزيادته، فهل للمحتسب أن يأمرهم بإقامتها اعتبارا بهذا المعنى أم لا؟ على وجهين الأصحاب الشافعي رضي الله عنهم. To scenario na huɗu shine yanzu shi a sorry, wancan muka ce ra'ayi na uku su mutane suke da shi. To wanda muka faɗa yanzu shine ra'ayi na huɗu da muka ambata. Na uku shine ra'ayin me su suke da wannan ra'ayin. Kun gane? Sorry, shi yake da wannan ra'ayin, su kuma mutanen ba su da wannan ra'ayin. Muka ce bai kamata ya aza su ba. Na uku kuma su mutane suke da wannan ra'ayin, shi kuma bai da wannan ra'ayin. Kun gane? To wannan mala ya ce duk da cewa shi yake da wannan ra'ayin, akwai wata siyasa ta shari'a, akwai abin da ake ce ma public interest, akwai abin da ake ce ma public order.
Shine maslaha amma, general interest. Yanzu idan saboda adadin wannan, kun gane, idan aka yi wayi gari mutane na tasowa, wanda shine za mu karantawa yanzu, ba su da ra'ayi, to zai basu a tafi haka nan? To shine mala yake cewa ahaduhuma huwa muqtada qawl Abi Sa'id al-Istakhri annahu yajuzu lahu an ya'murahum bi iqamatiha i'tibaran bil maslaha li'alla yansha'u as-saghir ala tarkiha fa yazunnu annaha tasqutu ma'a ziyadati al-adadi kama tasqutu bi nuqsanihi. Faqad ra'a Ziyad mithla hadha fi salati an-nas fi jami'i al-Basra wal Kufa, fa innahum kanu idha sallu fi sahnihi فرفعوا من السجود مسحوا جباههم من التراب، فأمر بإلقاء الحصى في صحن المسجد الجامع وقال: لست آمن أن يطول الزمان فيظن الصغير إذا نشأ أن مسح الجبهة من أثر السجود سنة في الصلاة. الله أكبر. Nan ba mun ce yanzu wannan ra'ayin na huɗu shi yake da wannan ra'ayin, amma mutane ba su da wannan ra'ayin. A can na uku mun ce bai kamata ya aza su akan ra'ayin shi ba. To haka ne, amma akwai wani abu da aka jin public interest. Idan aka bar wannan abin ya tafi haka, ga gari saboda rashin yawan jama'a shekara da shekaru ba a sallar Juma'a. Yace ana jin tsoron masu tasowa, yara da ke tasowa, sai su riƙa sakaci ga Juma'a, ya zama Juma'a ba komai ba ce gare su, har ma wani ya yi zato in ya tsatsa ta ya girma ya ga cewa ashe kai Juma'a ba wani muhimmanci take da shi ba, duk da cewa mutane na ƙaruwa. Kaga a can da suna mutane 12, yanzu bayan shekara 40 gari ya tashi daga mutum 12 ya zama mutum 50. To wancan kuma ba a nuna muhimmancin Juma'a ba, sai ya zama mutane sun zo suna sakaci gare ta. To akan wannan maslaha jama'a, Mala ya ce ya kamata, duk da cewa ba wajibi ba ne, shugaba na Hizba ya tilasta mutane a riƙa sallar Juma'a ɗin. Sai ya kawo wani live abin nan da ya faru lokacin magabata, lokacin Khalifa Ziyad. Amma kafin shi akwai wani khalifa da ake ce ma Umar dan Abdul Aziz, al-Khalifatul Khamis, ba da yana na biyar ba. Ya kula a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk aka yi sallah, mutane idan aka sallame sallah sai su yi mi? Sai su sa hannu su kakkaɓe, da sun taso sai su kakkaɓe ƙasa. Ya ce ina jin tsoron idan tafiya ta yi tafiya, lokaci ya yi tsawo, mutane waɗanda suke 'yan baya da ba su san asalin wannan ba, kamar irin lokacinmu na yanzu da ake da kafet, ya ɗauka da kayi sallama ka aza hannunka akan goshi ka shafe sunna ce ko wani abu ne part of na sallah. Kun gane? Kun ga har yanzu wani zaton shi ka yanzu da kayi sallah in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, baka sa hannunka ka shafe ba, kamar baka cika abin nan ba. Ai asalin wannan a lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kafet, ƙasa ce ko mu ce tsakuwa. Don haka da sun zo sai su an ka abin sai mutum ya kakkaɓe goshin shi domin kada ƙasa ta shigan mashi a cikin ido, da kuma ya kamata mutum ya kakkaɓe goshin shi. Ku duba wannan fiƙihu na wannan malamai. Akwai wani Ziyad cikin Khalifa Umawiya, ko shi a masallacin Basara da masallacin Kufa, kamar da malam ya kawo, yasa aka sanya tsakuwa. Kun ga dai idan an kai sallah kai goshinka ga ƙasa, tsakuwa ba za ta mi ba, ba za ta laƙe maka ba. Amma inda ƙasa ce, inda abin nan turɗa ce fa, kaga za ta laƙe maka ga goshi. Don haka kada mutane 'yan baya su zo su ɗoka cewa shafe goshi bayan sallah sunna ce ta sallah, sai yayi wannan. Allahu akbar. Ku duba fiƙihu na malamai, don gudun ka a haddasa wata bid'a, kada mutum ya ɗauki wani abu cikin addini wanda baya cikin addini. Ina ga waɗanda suke haddasa wasu abubuwa da gangan. Shi wannan mutane ke yi, amma yana ƙoƙarin shi hana su domin kada wani shi ɗauki is part of addini. Man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. To.
Ya ce saboda wannan ya kamata lalle, duk da cewa sallar Juma'a bata wajaba gare su ba, amma ana jin tsoron yara masu tasowa su riƙa sakaci ga sallar damuwa. Ina tuna lokacin da aka yi corona, wannan watannin da aka saka ba a sallar Juma'a, ba a fitowa a sallar Juma'a a nan Abuja. Wallahi rana ta farko, irin waɗannan 'yan baron jama'a da masu wannan feti-feti business, wallahi ana gama sallar Juma'a, in ka je da suka kama kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, suna jin daɗi. Yau wata nawa ba su yi sallar Juma'a ba, yanzu gashi Allah ya kai su sun yi sallar Juma'a. Wallahi tarbiyya ce ta musulunci. Amma wanda bai tashi a wannan tarbiyya ba, ko oho, yana jin da kai ba dole ba ne. Ko irin wanda ya tashi cikin mujtama'a na Shi'a, don su Shi'a cikin abubuwan su da suka kirkira, wai sallar Juma'a ba wajibi ba ce in babu imam. Kun ji wata bid'a. Don haka bai jin cewa akwai wani obligation a kan shi. Na shi ne jama'a, yana da kyau yaranmu wallahi mu koya musu wa'annan abubuwa. Kun ga zuwa masallaci ɗin nan, kun ga sallah a cikin lokacinta. Akwai wani bawan Allah, daɗin abin da ya bai zo ba yau, yana burge ni ƙwaran gashi. Kun san ba yabon mutum abin nan, sai ka taimaki shi dan akan shi. Cikin abubuwan da nake yaba mashi, ya wa yaran shi tarbiyya akan wallahi da lokacin sallah yayi, bilin za ka gani su cikin gida, babu lokaci yayi a fita. Komai ake shi ma za a aje shi sai an yi sallah. Kai, duk da canzawar lokaci da ake yi a masallaci, sai sun ɗauko. Don haka lokaci idan ya canza, su ma yake tambaya. Ku duba irin wannan tarbiyya ba Allah. To yanzu ai wannan ba ƙaramar tarbiyya ba ce. Amma yaro sai ka gani iyaye yanzu na zamani suna gida, yaransu suna can suna akan net, akan TikTok, a cikin kaza, akan kaza, sallah ba su damu ba. Haka yara mata, ka ga mace a kasuwa da hijabinta ta sawo, amma ga ƴarta balagagga ba ta sanye da hijabi, ba ta koya mata ba. Wallahi sai kaga wata da hijabi har ƙasa, amma ƴaƴanta ga su da suka rako ta kasuwa ba su yi shiga ta musulunci ba. Me amfanin wannan? Ya kamata duk wannan tarbiyya mu ɗauke ta, saboda da ita yara suke girma. Duk wanda man shabba ala shay'in shaba alaihi, duk wanda ya tsatsata akan abu zai tsufa akan shi. Don haka jama'a, mu kula da wannan. Har wa yau ƙarƙashin wannan nukta nake son in ƙara jawo hankali, duk da cewa kwanan baya na yi magana. Waton jama'a, duk wani abu da ya zo ba mu yi ƙoƙari ba muka nemi ilimi a kan shi, muka yaƙe shi da ya kamata, zai dawo wasu mutane a dawo a zaci cikin addini ne, ko haka abin yake kuma ba haka yake ba. Yanzu misali, yanzu wannan sabon model da aka samu, Laraba na ce mai moda, sabon zamani, sabon sauyi na aka samu na sallar salatul ga'ib. Da mutum ya yi sallah, sai da mutum ya mutu, wani ma dan uwan shi ko mamacin shi Egypt ne zai mutu, wai sai a zo wai an binne shi a Egypt, wai za a yi mashi salatul ga'ib a Najeriya. Wani irin abu ne. Wasu kun san mutane abin da suke gani, da wani sabon abu ya hito sai a ɗauka, sun ɗauka addini wai sabunta shi ake. Abdullahi ibn Mas'ud ko Sayyidina Umar ibn Khattab yake cewa wallahi ma lam yakun dinan hina idhin lam yakun dinan yau. Duk abin da a lokacin Annabi da sahabbai ba bai zama addini ba, a yanzu kuma wallahi bai taba zama addini. Iyaye da kakanni da aka rasu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabban shi wurare daban-daban suka mutu a can, bai yi musu salatul ga'ib ba, saboda wurare ne da akwai musulmi, ai musu sallah jana'iza. To yadda lokacin Annabi ba a yi ba, lokacin sahabbai ba a yi ba, lokacin khalifofi ba a yi ba, lokacin tabi'ina ba a yi ba, lokacin tabi'ina tabi'ina ba a yi ba, to haka ya kamata addini ya kasance. Amma a yanzu tun da wani babban mutum ya mutu an yi mashi salatul ga'ib, yanzu kullu man habba wa dabba da ya mutu sai a yi salatul ga'ib. Mutum bai ma tsaya ya fahimci fiqhu din wani lokaci ake sallar ga'ib ba, salatul ga'ib. Gaba ɗai Abin da aka ruwaito akan salatul ga'ib shine sallar da Annabi yawa Najashi. Najashi ya mutu, ya rasu. Allah ya sanar da Annabi cewa Najashi ya mutu, kuma Najashi mabiyan shi ba musulmi ba ne, don haka ba a yi mashi sallar jana'iza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya gabatar, ya ɗauki bakuncin musulmi a hijira ta farko da hijira ta biyu zuwa Habasha, ya mutunta su, ya karrama su. Annabi ya ce, "Ku tashi mu yi wa ɗan uwanku sallar jana'iza, yanzu ya mutu." To ko sallar da ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko dai kaga ba a yi mashi sallah ba. Sannan na biyu, Allah ya gaya mashi da wahayi. Sannan na uku, akwai malamai, akwai ruwayoyin da suka tafi akan cewa an ɗaukako ma Annabi abin nan gawan Najashi, yana ganin ta, duk da sahabbai ba su ganin ta, ya yi mata sallah. Kai kuma wa ya ɗauko maka gawar ɗan uwanka daga Egypt, kana ganin ta daga nan Najeriya, kai mata salatul ga'ib? Mu tafi ma akan wani ra'ayi. Kun san irin wannan magana ba mahi yawa elite ba son ta suka yi ba. Kun gane ko? Musamman irin wannan masallacin a dole wallahi mu faɗe ta. Kun gane? Nan salatul ga'ib, tsakaninka da Allah, yau shekarar ka 70 ko shekarar ka 60, yau ka taɓa ji an salatul ga'ib? Sai Sardauna. Sardauna aka wa sallah, ƙasashen Larabawa suka yi mashi salatul ga'ib. Dalili, saboda an yi mashi kisan kiyashi. Na biyu, Sardauna, yadda ƙasashen musulunci suka ɗauki Sardauna ya fi daraja fiye da mu yadda muka ɗauki Sardauna. Wallahi idan ka ga yadda ake darajanta Sardauna a ƙasar Sudan, wallahi sai ka yi mamaki, za ka ɗauka wani tabi'i ne. Kuma ya ƙaddamar ma musulunci. Yanzu gari wanda har yanzu a 2026 ba a iya shiga, sai ka ji an ce Sardauna ya je. Wani ke gaya min kwanan baya, wannan dutsen Alhaji da ake cewa fa, Alhaji nan Sardauna ake nufi. Kai babu abin da ka kaddamar ma addini, ka mutu yanzu a Egypt. Shi kenan, dan kana da ɗan uwa Abuja, kana shiri da limamin masallacinku, saboda ya shinkafar da kake aiko mashi, wai aiwa ɗan uwanka salatul ga'ib. Shi kuma shi ke da aiko ku a ce ai sallar ga'ib saboda shinkafa ko manja. Don haka wallahi mu ji tsoron Allah. Dole mu faɗa muku. Kuma wannan da muka gaya muku, muna faɗa muku tsakani da Allah, kuma akan mun yi karatu. Ba zan ce muku ba mun yi karatu ba, wallahi mun yi karatu, mun ga abin nan, mun leƙo shi, ba akan jahilci muka faɗin shi ba, kuma ba akan mazhabin Malikiya muka faɗin shi kamar da wani ya ɗauka mu Malikawa ne. Muna haɗa muku tsakani da Allah, tun lokacin da an kawa Sardauna salatul ga'ib, wani ba a ma a haife shi ba da yake cewa dan uwan shi sallah da ya mutu a Egypt, ba a haife shi ba lokacin da Sardauna ya mutu. Da duk wani wanda bai lazzan shekara 60, yau mutuwar Sardauna 1966 ko shekara 60, duk wanda bai kai shekara 60 ba, kai ko dan shekara 60 da bai san mutuwar Sardauna ba. Shi aka wa wannan. To nan akwai sauƙi na malamai da suka ce wanda ya ƙaddaman ma musulunci wani aiki mai daraja ne, ana mai salatul ga'ib. A wannan ɗan lallagen ma'ana wanda ba mazhaban Malikiya ba ce, kun san ko mazhaban wace? Mazhaban Hanabila ce. Hanabila su suke da wannan ra'ayin. Ce dan shi ne kake gani idan shugabannin Saudiya suka mutu, irin Fahad, irin Abdallah, kun gane ko? Munan lokacin ina limamin masallacin Saudi a Taci, sun ba da umarni muka yi musu sallah. Saboda mi? Saboda muka wa Abdallah, ga Malik Abdallah ne. Malik Abdallah kowa ya san aikin da yawa musulunci, kowa ya sani. To kai Qur'ani guda baka taɓa bugawa ba, kamata sai ka ba da abin nan ba, saboda kawai ka mutu Egypt, wai za a yi maka sallar gabi, kuma can Egypt a yi maka sallah. To wannan idan ba a kashe wannan wuta ba yanzu kowane kuma inda kuke gane biɗa matsala gare ta. Yanzu kai liman ka zo kawa wannan sallar ga saboda yana da kuɗi, to shi kuma wani ɗan uwan shi yana can ƙauyen garin su, shi kuma bai da kuɗi, ya zo ya ce kai salatul ga'ib, ka ƙi. Tsakanin da Allah kai adalci? Sannan in baka yi ba, in ka zo da wanda ya mutu ƙauye da wanda ya mutu birni, ka zo ka yi mishi sallar ga'ib, kun san abin da zai zo ya faru? Za a mai da abin Kullum wallahi sai kun yi sallar ga'ib, wanda ba shi ake nufi ba. Wani abu ne na gaya muku, Annabi abin da an rawaito guda yayi, kuma sahabban shi sun watsu a garuruwa, kuma yana da labarin wane ya mutu wuri kaza, bai taba cewa a za a yi masallar ga'ib ba. Wannan nukta cikin ikon Allah yau nake son in yi magana ta, sai wannan nukta ta zo daidai na yi mai na cewa kada mu a buɗe ƙofa har wani wanda za su taso su yi zaton cewa wani part of addini. Don haka kan mutane su yanzu idan aka ci gaba da wannan, yanzu waɗanda za su tashi ƙananan yara za su yi zaton duk wanda an ka kai for medical abin nan ya tafi Germany ko ya tafi ina ko ya tafi ina, in ya mutu za a mai sallar ga'ib. Ko wannan yawon da ake yi jama'a, mutum ya mutu daga gari kaza a kawo shi, mafi inganci ya in dai mutum ƙasa ce ta musulunci abin da shi can, me amfanin waɗanda aka kawo mashi, me amfanin kawo musu shi zai abin nan? Ka zo kana bariki shekara 35 haka ya ritaya kuma baka koma ba, yanzu kuma ba taimaka musu, yanzu ka mutu a ƙauye a gida sannan a kai musu gawa abin ne. Shikenan ƙauyukanmu sun zama wajen binne gawawwaki. Amma hadun da ka gama cin abinci abin da yaranka nan duk kai abin nan nasu baka zuwa, yanzu sai da ka mutu wancan an ka san garinka kake da albarka. Haka duk wannan ya kamata dai duk wannan transfer ɗin abubuwan da ake yi jama'a, inda mutum ya mutu abin da shi ba sai an kai shi gida ba, ba sai an kai shi gida ba. Wannan shi ya kamata. To don haka mu kula da wannan nukta. Mu mun gaya muku tsakaninmu da Allah, ba za mu ɓoye muku ba. Ni wallahi babu wanda sai ya je masallaci na ce in wa wani salatul ga'ib. Kun gani? Amma yanzu da a ce wani ne wanda nisan ya zama wani mujtahidi, wanda ni yanzu kai ina wannan na meke da suna ya shike wancan na abin nan, to Malaysia, irin reformation da ya kawo a Malaysia, wallahi da ai salatul ga'ib ba wani abu, saboda is a leader ya kaddama da abin nan. Kuma ko wannan ra'ayin fa ra'ayi ne mai rauni kwaran gaske, bai ma da wani relevant, amma shine mu saboda convenience duk abin da fi sauƙi gare mu shi muke bi. Haka wannan kenan. To wal wajhu thani la yata'arradu li amrihim biha li'annahu laysa lahu hamlu an-nas ala i'tiqadihi ولا أن يأخذهم في الدين برأيه مع تزويج الاجتهاد فيه، وأنهم يعتقدون أن نقصان العدد يمنع من إجزاء الجمعة. رأي نبي شيني shugaba ba zai aza mutane akan ra'ayin shi ba, matuƙa akwai lallage na ijtihadi. Kada ka aza mutane akan ka zo ka isko mutane abin da kaka da kakanni, matuƙat akwai hujja ka ce lalle ilela sai an canza wannan. Wannan mai bayani ƙwaran gaske akan wannan. Don haka jama'a yana da kyau, muna fatar addini ya samu gata a ƙasar nan. Kaga ko irin wannan abubuwan da me yake da suna, irin abubuwan nan da malamai suke yi, ko kuma in ce ɗaliban ilimi, dan ban yadda da malamai ba ne, wannan zage-zage da ake yi, yawan gashi wannan raddi wannan, ko wani jiran ɗaya kai wata FM ta yi magana ya zo ya mata raddi, wai malami ne, wai kujerar shi wai zai zauna wai na yawa FM abin nan. Wallahi it's unfortunate. Kujerarka da kake wakiltar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai wata FM ta abin nan, wai ka zo kana mata raddi, me ruwanka da ita? Yi magana gaba ɗaya akan yan fim, amma ba wata ba ballagaza ka zo ka yi mata abin nan. Ko ɗan uwanka yana wa'azi, yanzu kai har ka yi nazarin karatunka, har kana da lokacin da zaka saurari ɗan uwanka ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, bai kamata ba. To duk rashin addini ne bai da gata. Yanzu kai kana ganin ƙasashe, har yanzu za mu koma ƙasar Saudiya. Kai ƙasar Saudiya, kai ka gana wannan? Ni abin da sani ka buga misali ƙasar Saudiya, ni tsakani da Allah ina ga ita ce ƙibla ta musulunci, ko mun ki ko mun so, duk abin da za mu faɗa ita ce alƙibla ta musulunci, ƙasa wadda Allah ya wa albarka. Ya kamata lalle ba koyaushe take zama role model gare mu ba ga abin nan, amma ga gehen addini role model. To ba a yin haka, kowa gaban kanshi yake yi. In akwai idan malami ya yi kuskure sai a kira shi a tattauna da shi, shi da kanshi sai ya gyara. Amma malami ya zo ya yi kuskure, in ma ka yi kuskure ne, ka zo ka sa shi ga lasifika na zai ɗauka gyara. Allah ya sa mu dace.
To na ga sai mu dakata a nan, amma kafin mu tafi, duk mai ra'ayi na saɓanin abin da na faɗa, kun gane, na abin nan duka maganganun da muka faɗa shi faɗe shi yanzu in sai in ba shi dama. Shine amana ta ilimi. Kun gane, amana ta ilimi. Na faɗi maganganun yana da kyau, kuma ba debate ne ba, magana ce ta ka kawo hujja in kana da ita ko kana ganin bai dace ba. Maganganun da ni na cewa salatul ga'ib an yi abusing ɗinta, abubuwa da yawa ana abusing ɗinsu, ana modernizing ɗinsu a Abuja. Kun gane ko? Da yawa abubuwa ana modernizing ɗinsu, ana zaton wai ci gaba ne. Kuna son modernizing na abubuwa, har yanzu masallaci yanzu tun yadda ake yi magabata na neman taimako na masallaci, har yanzu ba a yi modernizing hanyoyin da ake outsourcing ɗin ma masallaci ba. Shi dan yanzu shi wannan magana kuɗi ce. Yanzu masallaci zaka je, akwai masallacin wata babbar asibiti abin nan, ba zan faɗe ta ba. Wallahi na yi mamaki, shi mai asibiti ɗin na yi mamakin da ya yadda wai a cikin masallaci aka sa wai wannan asusun bara. Shi asibiti ce sananna a garin nan wadda ya fi ƙarfin wai, amma saboda walaƙanci a masallacin wannan asibiti wai ga akwati, shi bai iya ɗauka cikin kuɗin da ya samu na riba na asibiti ɗin, bai iya abin nan ɗaukan nauyin masallaci, ɗan turaren da za a sai mu da ɗan liman, wai sai an kawo asusu. To yanzu kun ga inda ya kamata a yi modernizing yadda ake samun ma masallaci kuɗi, ba wai ainihin addinin musuluncin shi za a modernizing ba. Addinin musulunci har abada bai canzawa, yana nan yadda Allah ya bar shi, tawfiki ne. Amma yadda ake tafiyar da shi, abin da ya shafi masallaci, kamar da muka gani yanzu, ba haka annabi ya bar masallacin shi ba yayi. To amma me yasa shi kuɗi saboda tsabagen ruwa har yanzu bara muka a masallaci? Su wayancan da suka riƙe abin nan sun san hanyoyin da kawai za ka ga masallatai suna ta ci gaba, baka san inda ake samun kuɗi ba. Wallahi wannan America wannan da muke ganin minority ne musulmi, wallahi sun yi mu sanin management da ake abin nan. Na tambayi wani masallaci, ba ma masallaci guda ba, a New York, in ka gani ba wai kuɗi gare su ba. Wallahi mutanen America ba su da kuɗi, musamman musulmi ba su da kuɗi, amma in ka ga yadda suka tafiyar da masallacin sai ka yi mamaki. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Mala ya ce bid'a ga mamaci kamar salatul ghaib tana shahuwar shi? Ba ta shahuwar shi in dai ba shi sai in yayi wasiya. In ya ce in na yi ka in na mutu a yi min kaza, to wannan idan aka yi mashi zunubin zai kai gare shi, kuma ba za a yi ba. Kun gane? Idan mutum ya yi wasiya na a yi mai wani abu wanda ya saba makarantar suwa ta addini, ba za a yi ba. Amma idan aka yi, to nan yana iya abin da zai shafe shi. Yanzu kamar irin kuka, yanzu a wasu ƙasashe na Larabawa irin Egypt, suna da har yanzu waɗanda idan aka yi maka mutuwa za ka je ka yi haya ɗinsu su zo su darza maka kuka, su yi ta burususa kuka, wala hadda majina, zuwa awannin da aka ƙare yan in a lokacin ya aka yi contract, shikenan su naɗe kayansu su wuce. To kaga duk wanda ya wasiya cewa in ya mutu a yi mashi kuka na awa 5, ba za a yi ba. In aka yi kuma, wanda suka yi sun yi haramu, suna da zunubi, shi ma yana da zunubi. Kun gane? To wannan kenan. Don haka kamar mu yanzu nan, kun ga mu ba kuka yadda mu ba, mu yanzu protest ne. Yanzu in ka ga wasu ana protest, sai da dan masu cikin wannan masu protest suka ce ma, ko wanda na taɓa tambaya, na dan tsaya gehe na tambaye shi wai protest ɗin ne yake cewa shi dai bai sani ba, amma dai an ce wannan abi ga su daga shi su je wuri kaza, su je wuri kaza, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Ko ba ku san har yanzu protest abin nan ana akwai wanda suke kwangilar protest? Kaka ce abin nan, ni na sani wallahi, ina ma da number mai yi. Kun gane ko? Kawai kwangila za ka ɗauka da su, su je su yi maka protest, su babu ruwansu, iyaka sana'a ce. To kamar da kasan sana'a protest a Abuja ana biya, to ita ma sana'a kuka a Egypt ana biya. To don haka Allah bai kama shi zunubi. Da wa alaikum salam na ƙarshe.
Wayannan ko da masabobin da
Na'am. Eh.
wasu ana karanta su masallatai, wasu institutions.
Eh. Na'am.
Malace mazhabobin nan da suka shahara ana karanta su ne, yana da laifi ka ɗauki guda ka karantar? Wannan shi ma zama daidai. Karatu na comparative jurisprudence karatu ne na mai ilimi wanda ya zurfafa. Yanzu ko alo in sai ka fara nisa za a riƙa baka labarin wane da wane da wane. Amma a matsayinka, ku tsaya ku je yadda karatu musulunci yake. Yanzu idan ka fara karatu na addini, kun san abin da za a fara maka shi shine matani, ba tare da faɗa maka an fitar maka hadisi da Ƙur'ani duka an fitar maka. Kun gane? Baka jin aya sai can ba a rasa ba. In ka ƙara zurfi sai a zo a fitar maka abin nan fiƙihu wanda yake tafiya da dalili. Ai kaza bai halatta ba saboda magana Allah kaza, ai kaza. Yanzu in ka ɗauki Ahalari, ai babu magana cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, iya kaza, wala yajuzu lahu wala. Kun gane? Dukkan maganganun hadisai ne da Qur'ani an kai collapsing wuri guda, an kai san maka me matani. In ka je advance, to sai a zo a kawo maka saɓani wanda yake intra saɓani wanda cikin mazhaba ce ta Malikiya, saɓanin da suka yi. Yanzu kamar Imamu Malik yana da ɗalibai, akwai Suhunun, akwai Ibn Qasim, akwai Ibn Majisun, akwai wane. Kun gane? Dukkansu akwai inda suka yi saɓani. To sai a faɗa ma wannan ya ce duka a cikin mazhaba. Idan ka ƙara zuwa advance, to a nan sai a kawo maka mazhabobi shahararru guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hanabila. A faɗa maka. In ka je ma advance, sai ka kama ganin ra'ayuka na wasu mazhabobi kamar irin Zahiriya, irin mazhaba Auza'i, irin ga. Kun gane? To zamo kana nutsa. Amma irin wannan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wallahi a ƙarshe baka tashi da komi, baka tashi da wani karatu. Ruɗa ka kawai za a yi. Wanda ake gaya ma wannan shine wanda ya tsayu yana karatun kullum, yana gehen karatu. Amma wanda irin wannan karatun da muke shan ruwan tsuntsaye, wani ma wani appointment sun kai da wani su haɗu nan bayan sallah. To ka yes, kun gane ko? Wani opportunity abin nan kawai ba just abin nan da ya gaji dai da rayuwar, bare zo ya zauna, ya kawo shi. To ka zo ka kai ta mashi mazhabobi, ina zai yi lokaci? Ana gwada lokaci yayi. To ta ƙarshe, mun ci lokaci. Na'am.
Dangane da 'yan uwanmu wanda suke mutuwa a daji a hannun kidnapper, duk da yake cewa su musulmai ne, amma ba mu da tabbacin za su yi musu sallah. Su za a iya musu sallah?
Masha Allah. Kaga irin wanda abin nan ya ce yanzu irin ƴan uwa waɗanda suke mutuwa hannun kidnappers, wanda an san amma kusan sanin almost 90% cewa ba su yi musu sallah ba, kidnapper zai musu sallah? To su ana iya yi musu sallah ko ba za a yi ba? Akwai ra'ayi biyu na malamai. Kun gane ko? Ra'ayi na farko shine ba za a yi musu ba, saboda sharaɗin sallah ga gawa shine in ga ta kana ganinta. Suka ce sabo yanzu wanda ya nutse cikin ruwa, ko wanda ya ɓata, ko wanda ya mi, ko wanda ya mi, baka da tabbacin ya mutu ko bai mutu ba. To ta hima mun tabbatar da su kidnappers ɗin ce ya mutu. A ba yanzu ga sarkin kidnappers ma an ce an kashe shi, ba ashe bai mutu ba, baka da tabbaci. To don haka akan wannan ra'ayi, idan babu gawat ba za a yi mata sallah ba. Kai yanzu ko da namun daji, zaki ko ya canya mutum, babu wata sallah da za a yi mata ga'ibi. Ya zama shahidi, shahidi ne, babu ma buƙata a yi mashi sallah. Ra'ayi na biyu, wanda shine ra'ayin da bai da ƙarfi. Da Allah ka ba wani yaron nan ka zan aiko maka wani bincike da Malam Hussein Zakariya yayi. Abin da yasa nake son baka shi saboda turanci yayi. Malam Hussein Zakariya nan Banex ya yi bincike very perfect na turanci, in aika maka shi akan wannan. Ya yi bincike duka cikin mazhabobi. Wala I appreciate it. To zan aika maka shi. To ra'ayi mahi wanda bai da ƙarfi shine ana yi. To amma kada mu buɗe ƙofa ta lalura. Ni abin da ke faɗa, in muka hau buɗe ƙofa ba mu iya rufe ta fa. Yanzu akwai lokacin da a wani masallaci, ban faɗin masallacin ka a ce da wasu niki, sai ya zama ana zaɓe, idan wane da wane ya mutu sai a ce a shigo cikin masallaci a mashi sallah, in ya ku bayi ne can waje. Eh, kun gane ko? Can waje za a yi mashi sallah. To kaga wannan akwai adalci? Eh, ana awo da ma'auni biyu.
To kaga irin wannan ya kamata a zama kaifi guda kuma tsakani da Allah. Wannan shine. Ka gane ko? Ka bashi abin nan insha Allah a abin nan malam. Sannan maganar lokaci yayi, ina ga a riƙa min uzuri. Kun gane? Lokaci ne, wani lokaci lalura take kawowa. Ina ga ana me yake da suna, ana lecture masallacin nan, ko ba haka ba? A kamata a kula da abin nan, ba wai abin nan shari'a ce ta Ubangiji ba ta cewa dole ƙarfe 8 dole sai an tada sallan nan. Kun gane? Ehen, ni ina in the position na mai ba ku karatu, ya zama a ce ina da discretion kuma ana bani dama out of respect. Kun gane ko ba haka ba? Ban taɓa wannan magana ba, amma dole in gaya muku wannan. Ni babu ranar da wani yana wuce awa 1 ko bai wuce bai dame ni ba, amma ni abin nan nawa, kun gane ko? Ba wannan ɗabi'a ta bace, amma ni ina ganin ya kamata a riƙa kawaici a matsayina na malami wanda nake zuwa in yi karatu, in yi muku nazarin karatu. Kun gane ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan nika gaya muku bani da lafiya. Sallar Juma'a ma na kasa ba da ta. Na tashi sallar Juma'a jikina na rawa, haka ni ce wani ya ba da sallah saboda bani da lafiya. Yanzu haka nan da nake gaya muku ina akan magani, amma ni zo. Kun gane ko? To ya kamata ko ni ku bani wannan uzuri. Kun gane ko? Haka in an ka zo sallar Juma'a, an ka zo sallah a ce sai an dole an kai ruwa ko shi wannan, kun ga wani sabon abu gani ake. Kun gane? Ya kamata a mutunta mu da mun zo mun yi karatu awa 4 muna karatu. Wannan yaren da kuke gani domin abin ya kamata a duba wannan. Akwai abin da ake cewa duba maslaha. Kun gane? Wannan shine, ina fata kun fahimci wannan. Kowa ya fahimci abin da nake nufi. Kun gane? Ku fahimci wannan da clean mind da abin nan sauran. Kun gane? Gaya muku magana ce ta gaskiya nake. Kuma irin wannan maganganu mahiyawa mutane tun a shekara 13 mahi yawa ba su son wannan abin, amma dai ni haka nake. Amma dai kowa wa kan shi adalci zai fahimci abin da nake nufi. Allah ya sa mu dace. In akwai mai wani abu ya same ni bayan sallah. Wassalamu alaikum. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.